Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Hadiza Gabon ta tallafa wa samari masu sana'ar tuyar ƙosai a bakin titi da ƙarin jari. A ranar 4 ga watan Disamba shekarar 2019, wani bidiyo ɗauke da samari masu tuya ƙosai ya mamaye shafukan sada zumunta, cike da ban mamaki da al'ajabi, ganin samari na tuya ƙosai a wannan lokaci da muke ciki na girman kai da san abin duniya. Bidiyon da ya samo asali ne daga daraktan fina-finan Hausa Hassan Giggs, inda ya saka a shafinsa na Instagram yana baiwa yaran shawara da ba su ƙarfin gwiwa akan sana'ar da suke yi.
Sunana Salim Ahmad Ishaq.
Sunana Ahmad Yakubu.
Ina zaune a nan unguwar Tukuntawa.
Ba ni da wani sana'a da ya wuce a wannan sana'a da muke yi a bakin titi.
Ina suyan kosai ne a bakin junction.
Ko da wani lokaci idan muka fito bakin titin nan, mutane cincirindo ake akan mu a lallabe mu gaba ɗaya.
Ai mun kai mu huɗu a nan.
Mun samu wato ainihin ci gaba kala-kala, iri-iri.
Dukan mu brothers ne, duka maza ne kuma.
Tun daga matakin secondary har zuwa high institution, babanmu take ɗaukan nauyinmu.
Mun mallaki gida namu na kanmu.
Kuma ba da kowane sana'a ba bayan wannan sana'a na kosai da koko zuwa awara.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale iri-iri, don wasu takanas ba siya za su yi ba, haka za su zo su kama tsokanan mu duk dan su ji ta bakin mu.
Wani ma in ya zo wucewa sai ya ce maka ga ka ƙato da kai, ya kamata a ce ka je ka riƙi garma.
Wasu su zara waya suna mana hoto, wasu ma sukan ce mana ma 'yan daudu. Wata ran mu yi dariya.
Wani lokaci mu ji haushi.
Haka dai muke yin fuska saboda muna benefiting da wajen.
Shawar da zan ba wa 'yan uwana matasa shine
kowa ya tashi ya nemi na kanshi.
Baban da sa ido a kayan wasu.
Gaskiya now dai I can't say, but I have many many buri in my mind. Wallahi Allah.
Ganin wannan bidiyon a shafin nasa ya sa jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta tuntuɓi daraktan akan lalle ya nemo yaran nan domin ta taimaka musu da ƙarin jarin da zai haɓaka musu sana'arsu da kuma taimakon junansu. Daraktan bai yi ƙasa a gwiwa ba, tuni ya nufi Tudun Maliki a garin Kano, inda waɗannan samari suke yin sana'ar tasu domin musu albishir da abin alkhairin da Hadiza Gabon ta yi musu. A zantawar da muka yi da Hassan Giggs, wanda shine sila wannan abin alkhairi, ya ce, lalle jaruma Hadiza Gabon ta ba da manyan kuɗaɗe don taimakon wasu samari masu tuya ƙosai, kuma ni ta baiwa kuɗin na ba su. Amma gaskiya ba da yawunta nake faɗa wa duniya ba, tunda ta ce ba ta so a faɗa wa kowa cewar ta yi wannan taimako. Tana turo kuɗin ta account ɗina ne maza na kai wa yara. Ina ko ba su kuɗin suka fashe min da kuka tare da murna akan abin alkhairin da jarumar ta yi musu, a cewar Hassan Giggs.
Gaskiya ba mu da abin da za mu ce sai dai godiya. Mun gode wa Allah da ya baki dama kika dube mu. Allah ya ƙara zumunci. Now we have nothing to say. I don't know, ban san irin godiyar da zan miki ba gaskiya at all at all. In fact ma, I will just say you are my second mother. Straight forward. Gaskiya na gode, na gode, na gode, mun gode. Ba mu taɓa zaton irin wayannan mutanen suna rayuwa. Ba mu taɓa zaton irin wayannan mutanen suna sana'a ba. Mun gode sister, mun gode sister.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To, ni in fact ma ban san ma da wani irin word zan yi miki godiya ba. So what I'm now going to say is that kanina ya riga ya ce duka abin da you are now our second mother. Sai dai mu yi addu'a Allah ya kare ki daga sharrin makiya, Allah ya shiga tsakaninki da mu, Allah ya ɗaukaka ki, Allah ya ƙara yalwan arziki.
And then we are still waiting for you. Muna jiran
Muna so yanzu mu ganki sister, dan Allah dan Allah mu yi miki special thanks da kuma special shout out. Mun gode sosai, Allah sanya alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Sister, mun gode. Allah ya bar mutunci.
Allah ya bar.
Allah ya bar
Kuma ga shi ƙosan wallahi mai kyau. Ni ma yanzu na gama shan kokon. Excellent.